السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. وأشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة الكرام. A gurguje, kamar kullum, abin da huɗuba ta kunsa za a yi bayani a kai gwargwadon hali. Allah ya sa abin da za a faɗi ya amfane mu duniya da lahira. Abinda huɗuba ta kunsa shine wani ɓangare na daga cikin dasisa, wato makirci irin na Yahudawa, wanda suka shirya wa ainihin musulmi, wanda kuma sun yi niyya su sai sun halakar da musulunci da addini da musulmi baki ɗaya. Daga cikin irin waɗannan makirce-makirce da suke yi, yana daga cikin tsare-tsare irin nasu, tsari irin na mulki, wanda kowa ya saurari abin da yake faruwa a halin yanzu a duniya, shine kalmar wai democracy, shine wai dimokuraɗiyya da Hausa. To, kalmar demokuraɗiyya ɗin nan a zahiri abin da take nufi shine faɗa da addinin musulunci, cewa an kawo maka wani hukunci na daban wanda ake so kuma ka yi a tilas, ka bar wanda Allah ya ce ka yi. In har ka ce kana so ka yi wanda Allah ya ce ka yin, ka zama ainihin karen abin nan na farauta, neman ka ake ruwa a jallo sai an ga bayan ka. Alhali Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ƙarshe, domin Ubangiji ya karkasa wannan rashin hukunci da abin da Allah ya saukar gida uku. Wani wuri Allah ya ce humul fasiqun, wani wuri Allah ya ce humul zalimun. In ka ɗauka duk waɗannan kalmomi, babu wacce take ainihin mai sauƙi idan aka danganta wa mutum a ce wane fasiki ne, wai yazu billahi, lalatacce, wane azalimi ne, shi ma haka, ballantana kuma a jefa mar kalma ta kafirci. Kalmar nan ta kafirci ba wani ne ya faɗa ba, Allah ne da kansa ya faɗa: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Saboda haka sai aka ɗauke ka daga wannan hukunci, aka ɗora ka a wani hukunci na daban, wanda rashin sani yana sa wasu suna ainihin ɓata lokacinsu a cikin wannan al'amari, har suna kira, suna ganin idan ba wannan aka yi ba, wai babu zaman lafiya. Allah ya sauwaƙe. A wanda suka ƙirƙiro da wannan ainihin hukunci, a yanzu a duniya babu ƙasar da ta fi su rashin zama lafiya, ita ce Amerika. Wannan maganganu da take yi maganganun banza ne kawai da ainihin surutu da shirme, wanda idan ba mu mance ba, kwana 2 da suka wuce an ƙirƙiro wata doka, wacce wannan doka ta yi kama da dokar musulunci, ba domin ainihin sun bar musuluncin ba, cewa ana neman a kare abin nan marasa laifi don ka a zalunce su. Har an kirkiro, an fito da wasu kuɗi masu ɗimbin yawa, an ƙara yawan 'yan sandan da ke ƙasar, kuma wasu bindigogi waɗanda suke barazana ga ainihin rayukan mutane za a hana sayar da su. An ce sun kai kashi wajen 19, wanda ba za a yadda a sayarwa da kowane irin mutum ba. Saboda haka ashe kaga su kansu kullum abin da mutum ya shirya a gajeren tunaninsa, yana ganin wannan akwai fa'ida a ciki, a ƙarshe in dai ba abin da Allah ya ce ya yi ba ne, wallahi sai an samu warwarewar wannan abu da aka yi. Domin kalmar ainihin dimokuraɗiyya ko 'yancin ɗan adam a nasu shine ka yi abin da ka ga dama, ka zama bawan wani, ka bauta wa abin da kake so, ka yi neman kuɗi ta hanyar da duk ka ga dama ka yi. Wannan ita ce dimokuraɗiyya. Kuma an ce daga cikin wannan dasisa da su ainihin Yahudawa suka yi, suna da dabara ƙwarai da gaske na yadda za su lalata al'amura. Suka ce idan kana so ka ɓata ƙasa, ka baiwa ainihin ɗan jarida 'yanci. Kun san ma'anar wannan kalma? Wai ya faɗi duk abin da ya ga dama. Saboda haka idan ɗan jarida bai iya bakinsa ba, ko aka ce an bashi irin wannan dama, to lalacewa ta samu waɗannan al'umma. Su a ƙasashensu babu irin wannan 'yancin. Mutum ba dama ya tashi ya zabga ƙarya, ya ɗora ma wani, koko ya faɗi wata magana wacce za ta tayar da hankalin mutane, alhali ba gaskiya al'amari yake ba. Ba su da irin wannan. Idan mutum ya yi, sai an hukuntar da shi, domin ƙarya ce ya yi. Amma a ƙasashen mu sun nuna mana cewa wannan ainihin ai shine gyaruwar, kuma shine daidai in aka bi wannan. Saboda haka dubi irin abubuwan da suke faruwa a nan ƙasar na 'yancin 'yan jarida.
Don Allah, menene ba su faɗi na ƙarya? Amma idan muka dawo ga ainihin 'yancin ɗan adam na musulunci, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa idan ainihin wani hukunci ya tashi a tsakanin wani da wani, Allah bai yadda ka yi ƙarya ba. Allah ya ce ko da abokin gabanka ne, Allah bai yadda ka yi ƙarya akan wannan ba. Wajibi ne ka fito ka faɗi gaskiya, walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku ne, inji Allah, dole ka faɗi gaskiya. Saboda haka ainihin yana daga cikin sifofi na munafiki ƙarya. In ka dubi 'yancin ɗan adam na musulunci, ba a yadda mutum ya yi ƙarya ba. Matuƙar an cusawa mutum irin wannan imani, ya san cewa idan ya yi ƙaryan nan Allah yana ganin shi, ko kuma idan ya cuci wani Allah zai saka ma wancan. Saboda haka ainihin ba zai yadda ya taɓa mutuncin wani ba. Mutunci a musulunci babban abu ne. Musulunci yana kare mutuncin ɗan adam, bai yadda ainihin a cuci wani ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Na hana zalunci akan kaina, na haramta wa kaina, ni ba azalimi ba ne, in ji Allah. Yace saboda haka kuma na ɗora wannan hukunci akan ku na cewa kada ku zamo azzalumai, kada ku rinka zalunta juna sashe da sashe, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan. Allah baya son wannan. Wannan shine yancin ɗan adam na ainihin musulunci. Allah ya ce wajen neman dukiya ka neme ta ta hanya mai kyau, kada ka cuci wani. Ko ba ka Allah ya ce wazinu bil qistas mustaqim. Allah ya ce ku yi auna da ainihin ma'auni wanda yake daidaitacce. Amma dimokuraɗiyya irin ta ɗan adam, duk irin dabarar da za ka yi ka cuci wani ka yi dukiya, an yadda. Har ma da wani mataki da ake kira wai menene, jari hujja. Kalmar jari hujja, duk wanda za ka cuta, duk irin cutar da za ka yi, maraba, yaki halal yaki haram. Wannan shine a ka'ida irin na dimokuraɗiyya irin na ɗan adam wanda ya shirya wa kansa. Saboda haka idan ka bi wani fanni, sai ka ga an shirya wannan mutum don ya zamo bawan kuɗi. Gashi nan muna gani abubuwa da yawa sun lalace mana. Mun saki sifofi irin na addinin musulunci, mun kama sifofi irin na banza, irin na arna, muna ta cutan ainihin yan uwanmu. Saboda haka ainihin wannan Ubangiji Allah sai ya tambaye mu. Wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Sun yadda ka tara ka ɗiba ka kai musu, amma an tashi fitarwa kuma wahala, wa iyazu billahi. Ba ka da daman ka fitar, ɗanka ma ba zai fitar ba, jikanka ma ba zai fitar ba. Don me? Saboda sun san hanyar da ka bi ka samu wannan. Ba ka da kuma kotun da zaka kai na duniya a saurare ka akan irin wannan ainihin dukiyoyi. Saboda haka sun tsara wa kansu irin waɗannan zalunci, kuma suka dawo da shi akan mu, suna so mu ma mu rinka aikatawa don mu zamo irin su. To saboda haka mu rinka tunani, muna sara, muna duban bakin gatari. Duk abin da za mu yi, mu duba me Allah ya ce. Duk abin da za mu yi, mu duba me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka ainihin idan muna duba waɗannan, wallahi da wuya mu cuci junanmu, da wuya mu ɗauki wani hukunci wanda ba na Allah ba mu ɗora wa kanmu, mu damu kanmu akai, mu ce lalle sai an zartar da wannan hukunci. Wannan ba adalci ba ne. Adalci shine ka yi ka bauta wa Ubangijinka, ka san cewa duk abin da za ka yi ga yadda Allah ya ce ka yi. Domin in ko ba haka ba, sai mu koma ainihin kamar dabbobi, ko fiye ma da dabbobin. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa walaqad zara'na ko li jahannama min al-insi wal jinn, min al-jinni wal insi, kathiran min al-jinni wal insi. Yace lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum qulubun la yafqahuna biha, ulaika kal an'am bal hum adall. Allah ya ce akwai mutanen da muka yi su don wuta ta ci su kawai. Mun yi su ne, mun halice su don wuta. Allah ya ce suna da kunnuwa, ba sa jin da waɗannan kunnuwan nasu, domin ba gaskiya suke ji ba. Duk abin da za su ji na gaskiya ba za su ɗauka su yi amfani da shi ba. Allah ya ce suna da ainihin idanuwa, ba sa iya ganin gaskiya, ballantana su bi ta har ta musu amfani. Allah ya ce suna da zukata, zukatan nan nasu ba sa tunanin alkhairi a ciki, ballantana alkhairi nan ya yi musu amfani. Allah ya ce iri irin waɗannan mutane kamar dabbobi suke. Ubangiji ya ce kai, ba ma kamar dabbobi ba, wallahi sun fi dabbobi lalacewa. Saboda haka idan muka dubi irin waɗancan tsari a ƙasar America kwanaki, Ingila, mata suna kira cewa an tauye musu 'yancinsu, domin ana sa su lalle sai sun sanya rigar nono a wuraren taruwar jama'a. Saboda haka don me maza ba sa sanya rigar nono su rufe kirjinsu in sun zo ainihin babic, sun kwanta a yashi suna ainihin abin nan shan hantsi? Saboda haka su ba su yarda ba, suka kai kotu. Ka san abin da aka yi? Kotu sai ta ce eh, lallai an tauye wa mata haƙƙinsu. Saboda haka ta bai wa mata 'yancin su rinka yawo ba rigar nono. Wannan shine 'yanci. Don Allah, me ya raba wannan da dabba? Saboda haka dabba ita ce bata damu da sutura ba.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattali mace, ya yi mata ainihin sutura, ya ce idan ba mijinta ba, ba a yadda ma a yi ga wani abu nata ba. Kai, daga cikin waɗanda aka haramta masu, waɗanda aka halatta su gani, ba a yadda su ga wani abin ba in ba miji ba. Ubanta, ɗan uwanta, ba a yadda su ga wani abin nata ba wanda aka yadda mijinta ya gani. Saboda haka wannan don Allah ba kintsi ba ne, don Allah wannan ba sutura ba ce, wannan ba 'yanci aka nemar wa mata ba. To saboda haka ainihin irin wancan tsari muna nunawa cewa ainihin tsari ne ba na Allah ba. Idan kuwa tsari ne na gaskiya, abin da ya faru ainihin a Algeria ya ishe mu ishara. An ce dimokuraɗiyya shine ka zaɓi abin da ranka yake so, ko ba ka ba? Ka zaɓi irin shugaban da ka ga dama yana so ya jagorance ka. Muna nan aka yi zaɓe a abin nan Algeria, musulmi su ne ƙuri'arsu ta yi rinjaye, su ne suke kan hanyar cin ainihin wannan zaɓe. Don Allah, mai Amerika ta yi a wannan ƙasa? Kowa ya isa ya ba kansa amsa akan abin da yake faruwa. Ballantana kuma bita da kullun da ake musu a yanzu. Baka isa ka fito fili ka ce kai musulmi ba ne wanda kake son a yi abin da Allah yake so, abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai a kashe ka. Ba don komai ba, saboda ka ce Allah kake bautawa. To saboda haka ainihin tarihi ne yake maimaita kansa. Kar mu mance a baya irin abin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, a kore su a ƙasar su, ainihin a zalunce su, a kashe na kashewa, wanda kwanansa bai kare ba a kore shi. Wannan daidai da irin wancan da ake yi. Amma shin waɗancan sun bar addinin su? Ba su bari ba. Sun yi sakwa-sakwa da abin da suke yi? Ba su bari ba, ba su yi sakwa-sakwa ba. Ya Allah ya musu a ƙarshe? Allah ya tabbatar da digadigansu, sai da suka yi mulkin duniya gaba ɗaya a wannan lokaci. Babu inda ba a saurara wa musulmi. Me yasa? Saboda sun bi Allah, sun bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan cuce-cuce da aka yi musu bai dame su ba. Wannan takunkumi da aka sa musu bai dame su ba. Takunkumin Allah kawai suke tsoro. Wannan kuma ita ce sifa ta musulmi na gaskiya, musulmin da ya yarda da Allah, musulmin da ya san cewa Allah shine mai komai a kansa, in ya samu Allah, in ya rasa Allah. Saboda haka wannan ita ce sifar da ya kamata don Allah musulmi mu sifantu da irinta. Waɗancan ainihin sifofi na ba Allah a ciki, saboda haka kar mu ɗauke su. Idan mutum ya cika da imanin irin waɗancan abubuwa, wallahi zai dawwama a cikin wuta, domin kishiya ce ga ainihin addinin Allah, kishiya ce da tsari irin na Allah. Ka bar abin da Allah ya ce, ka bi abin da ainihin wani son zuciya ya tabbatar da shi. Saboda haka imaninka shine kuɗi. Gashi muna gani abubuwa sun watse mana, ba zumunci, ba taimakon juna, ba taimakon addini, ba don komai ba saboda mun ɗauki tsari irin na ƙasashen duniya, ƙasashe irin na wanda ba ruwansu da Allah. In ka ga mutum yana zuwa ainihin coci ma a irin waɗancan ƙasashe, an ce sai ya gama ainihin yawo, sai ya tsufa ya lalace, a sannan ne yake tunawa akwai wani abu Allah. Amma lokacin da yake da ƙarfi, wallahi imaninsa kuɗi. Babu inda zaka je a America an ambaci Allah, in dai ba musulmin su ba, sai an zo magana kuɗi. Ko da ka ɗaga dala sai ga "In God we trust", da Allah muka dogara ko muka yi imani. To waye Allah? Do Allah ba dalar ba ita ce. Saboda haka ainihin Allah su dala a cikinta ne, "In God we trust." Ɗinka daga yau in ka ɗauka ka duba ka gani, a ga Allah muke imani, a Allah nan shine na wannan kuɗi da suka dogara. Za ka ga babu abin da suka sa a gaba, babu abin da suke dagewa a kansa irin neman kuɗi. Hanyoyin da duk za su bi su cuci mutane su tara kuɗi an yarje musu. Wannan kuma shine irin addinin su, kuma shine dimokuraɗiyya. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.